Mafi yawancin mutane a duniya idan sun ɓare masara, ɓawonta ana jefar da shi ne. Amma a ƙasar China wannan ɓawo suna ɓare shi ne su tara shi. Idan sun tara shi, za su haɗe shi waje ɗaya ne, su sa almakashi su yanka su gyaggyara shi. Bayan sun gama gyaggyara shi, za su ɗaure shi a waje ɗaya su kan igiya su bar shi ya ɗan yi kwanaki. Waɗannan mutane suna amfani da shi ne wajen yin biredi da sauran abubuwa na abinci. Wannan abu yana da matuƙar amfani sosai. Bayan nan ana amfani da shi wajen yin kwando ko faifai ko abubuwa na ban mamaki wanda ake amfani da su a gida. Wannan ɓawon masara yana da matuƙar yin amfani wajen yin igiya da fulawa da kayan wasan yara da sauransu. Kuma wannan abubuwa ana sai da su ne da kuɗi da daraja sosai. Mutanen ƙasar China suna amfani da basira da hikima wajen canja abubuwa daga shara ya koma abu mai amfani. Wannan dalili yasa mutanen nan suke ci gaba ta kowace fuska a kowane lokaci. Shin kana ganin nan gaban ka ga ɓawon masara za ka tattare shi ka yi amfani da shi ko kuma zubar da shi za ka yi?